Gwamnati ba za su iya shawo komai ba, inda za su iya da sun shawo. Wannan ma da kake ganin muke ɗeba a nan gurin, alfarman wani bawan Allah ne.
Masu kallo da sauraron mu daga nan Arewa Bridge Media, sunana Yusuf Muhammad Aminu da zan kasance da ku kai tsaye duba da irin hali da ake fama na rashin ruwa a wasu jihohi a tarayyar Najeriya, biyo bayan katsewar wutar lantarki na tsawon kwanaki 4 da aka yi, wadda tun daga ranar Lahadi zuwa wannan rana babu wutar lantarki a shiyoyi, wato a jihohi guda 12 da ke arewacin Najeriya, wadda suka haɗa da Jos, Kaduna, Gombe, Bauchi da Yobe, Benue da sauran jihohi, wadda har zuwa yanzu wutan bata leƙo ba, wadda kamar da kuke gani a haka guri da ake ta fafutukan neman ruwa, wadda kuma a sanadiyar ɗaukewar wannan wutar lantarkin aka shiga irin waɗannan mawuyacin hali na wato tsadar ruwa da makamantansu. Kamar yadda za ku ji daga wato bakin al'ummar da muka ziyarta a wannan anguwa domin su bayyana mana irin wahalar da suke fuskanta duba da wato ɗaukewar wutar lantarki da aka yi wajen neman ruwan da za a sha sannan kuma a dafa abinci. Ku biyo mu domin samun cikakken bayani daga bakunansu.
Sunana Abdul Messi, wanda aka fi sani da Abdullahi Babayo Gwani ko kuma ɗan wasa. Ba komai ba ne sa kuka gan mu mun taru a nan gurin nan ma ruwan wai ya ɗauke ne hakan kuka samu mutane ba kowa. Amma na da na rantse da Allah ya kai daga bakin Gombawa har zuwa gurin ɗayan wancan solan, duka layin kawai, duka layin. To kai, tun dare ma ake kama layi. Babu abun da zamu ce. Yara idan ka turo su ba za su samu ba. Kaga da gemu na da yara na da mata na haka na zo na jona layi saboda in samu ruwan da zan ɗeba. Gwamnati ba za su iya shawo komai ba, inda za su iya da sun shawo. Wannan ma da kake ganin muke ɗeba a nan gurin, alfarman wani bawan Allah ne, provost ɗin What Culture Daɗin Kowa, shi ya kawo mana wannan ruwan. Hatta hanyar nan da kake gani shi ya kawo mana.
Sunana Favour Titus ina. To gaskiya wannan abun ya yi matuƙar tayar ma mutane hankali, saboda yanzu kun kula ma ba ruwa a layi gaba ɗaya. Tun da safe dai ana sintiri neman ruwa ne a layi nan gaba ɗaya. Sannan kuma gaskiya matsalar ɗauke ruwa, wutan ne ya kawo mana matsalar da saboda ko nika ma yanzu ba za a iya samu ba saboda matsalar wutan nan. Da drum ma sai da kyar ma za ka samu, ballantana har ya kai dam. Gaskiya yana wuya mu samu. Kaga wani in ba rana ma gaba ɗaya ba mu ma san ya za mu yi ba. Ko da a ce an samu free ma, kamar aka samu wasu ce maka 500, wasu ce maka 300, sai da kyar ma za ka samu ruwa ka siya ma.
Farko dai suna na Abubakar Husaini Muhammad, wanda aka fi sani da Abbati Kifiya. To mu dai wannan matsala na wuta ya shigar da al'umma cikin hali mabambanci. Babu wuta, ruwa yana wahala. Yanayin da za a samu ruwa ma wani lokacin gaskiya bayan Allah suna wahala, kamar za ka yi kuka. Abincin da za ka ci ma in babu ruwa, ruwa abokin rayuwa ne. Muna kira da gwamnati su taimaka wannan wutan. Wuta is a life. Wuta yana da matuƙar amfani a rayuwarmu. Niƙa sai da wuta, wani ɗan kayan masarufi, abinci ma haka ya ya ƙara tsada. In abu yana ɗan sauƙi aka ce babu wuta, abubuwa da yawa mutane suna shiga wani yanayi. Don mu ko yankin arewa ne ake mana haka. Ana nuna mana abin da bai dace ba, wai haka muna da shugabanni manya-manya, amma duk kansu suka sani, daga su yaran su ya ƴan uwansu.
Ta bakin al'umma da dama kenan, kamar da duka da suke bayyana muku irin wahalar da suke sha wajen neman ruwan sha sakamakon ɗaukewar wutar lantarki. Shin ina mafita? Me kamata a ce an yi domin magance irin waɗannan matsaloli? Duk da ma dai a daren jiya wato kamfanin rarraba wutar lantarki, wato TCN a tarayyar Najeriya, ya ce ya gano bakin zaren inda matsalar wannan wuta take faruwa, wanda kuma ya ce insha Allah a yau zai ɗauki mataki domin gyara wannan wuta a kawo wato a ci gaba da mu'amala kamar da aka saba da. Daga Arewa Bridge Media, Yusuf Muhammad Aminu, mu kasance lafiya.